Jiya kula ukun ba mu tarbiya. A immatin ɗahira ta farkin ku ne hakika ta shirya.
Jinin ma'aiki mazan jiya, kulafa ukun ba mu tarbiya. A in mace ɗahira ta farkin ku ne hakika ta shirya.
Jinin ma'aiki mazan jiya, kula ukun ba mu tarbiya. A immatin ɗahira ta farkin ku ne hakika ta shirya. Ina barar tekunan salati kamar irin yadda kai mishi, ya zarce duk wanda wani ya roƙa a gunka Allah da mishi. Ina nufin shugaban halitta wannan da kai ke iya mishi, madakatar masu bunka Allah wannan da komanka ya iya. Jinin mai. Salam alaika babul wulayati Imama Ali sannu gwamnati. Jinin sarauta a gaida sarki tsatsan gida masu kwaliti. Ta yaya ma ga mijin batula da ranmu za mu bi karabuti, ga wanda shine cikar kalifan annabi alitin a duniya. Jinin ma'aiki. Da ke nake fara buɗe waƙa batula ya masu hamdala. Ina da ke to ta yaya zan damuna nake kika zamsila. Abin da ɗa bai da shi kina ba shi sai ya zan bai da matsala. Sharifiya kuma waliya ɗahira ɗiyar kairul anbiya. To da kai ma'aiki yake ado ya Imam Hassan maganin ɓata. Da kai da girman ka ne da 'ya'yanka arziki za ya tabbata. Abu Sharifa uwar gida na Imam Hassan kau da firgita. Nutsar da ni ba ni lamuni don isar karamar da kai jiya.
Jinin ma'aiki mazan jiya, kulafa ukun ba mu tarbiya. A in mace ɗahira ta farkin ku ne hakika ta shirya.
Husaini yau ɗanka zan wawaƙe idan ka so ba ni baitukan. Uban shahidai jinin maza arzikin ƙwarai masu sarmadan. Ina ta miƙo dubun ziyara da gaisuwa gunku kafatan, saboda haƙƙin su kai na maula ya bani ko da abun miya. Jinin ma'aiki. Aya akila ɗiyar batula magajiyar zara ya kike. Ya wace kowa ƙasan ƙasan 'yan gidanku ne yau bara nake. Bawanki ne mai yawan yaba muke aƙila baitin ki na riƙe. Ki ce da ni naki dan isar annabin da baya hayaniya. Mu fara zancen da assalamu alaikum sajjad na annabi. Imama hasken gida da jeji ka kama kai naka mun zubi. Ka bani sutura irin ta bawan da kai ka ‘yanta shi sahibi. Ina tawassul da ɗanka baƙir da ya ilimtar da duniya. Ina muke so mu tashi ne yau da wacce magana na zo muku. Ku dakata ku yi shiru ku saurari me na zo zan faɗa muku. A yau Imam Sajjad za mu faɗa alkawarin nan da na yi muku. Na ce da ku za mu tashi kansa to yanzu baitinsa zan biya. An haifi Sajjad cikin watan Sha'aban na san yanzu kun riƙe. Sannan ma'aiki ya yi bishara da za a haife shi kar yake. A 15 ga Sha'aban ya zo da aka gan shi haske kawai yake. Yana ta sheƙi kwatankwacin gwal idan sana walya walƙiya.
Jinin ma'aiki mazan jiya, kulafa ukun ba mu tarbiya. A in mace ɗahira ta farkin ku ne hakika ta shirya.
To Imam Ali ne ya sanya sunansa shi ya yi masa huɗuba. Husaini shi ne ya haifi Sajjad ina faɗa don kurarraba. Sunan umminsa Salma ne bincike ta kasa munasaba. Yaryas da jirce sarki na Farisa wannan da baya shari'a. Ya samu tarbiyya daga kakansa Haidara arzikin.
Duka ya koyi zance da yin karatu a gun imami kamar haka. Tawadu'unsa da yawan ibada, Husaini ruhinsa ya cika, ta ko'ina ya samu cika, rayuwar ma'aiki ya kwaikwaya, jinin ma'aiki. Kaɗan a halinsa shi mutum ne mai tausayi an faɗa mana, sannan ya sha baƙar wuya a gurin jama'a manya kankana. Dukan azabar da wani mutum zai iya ta sai da ya ɗanɗana. An zalunce shi tun a Karbala, ya tashi ne bai da lafiya, jinin ma'aiki. Sannan mutum ne da bai da sa'a wajen ibada a duniya. Akwai hadisin da shugaba sai da ya yi bayanin sanajiya. Ya ce a fili na alkiyama idan halittu suka tsaya, ilahu zai ce ina adam masu bauta Allah ya tambaya. Annabi ya ce nan a take Sajjadi zai taho ya ci sutura, yana ta tsatsallako mutane saboda Allahu ya kira. To kaga girmansa ya fi ƙarfin abinci kaɗa ga Zahara, shine Zainul Ibadi tun daga Adam ka haɗe su kulliya.
Jinin ma'aiki mazan jiya, kulafa ukun ba mu tarbiya. A in mace ɗahira ta farkin ku ne hakika ta shirya.
Agun kawaici kamar Imam babu, haka shine ya tabbata. Sanin ta'ala sani ƙwarai ba kamar shi bayi ku binkita. Dan na ji jikansa Jafarin Sadiq ma'asumi ya ambata, ya ce wa billahi Ali ɗan Al-Husaini ya san ilahiya. Kaɗan a tausan Imamu Sajjad ga halittu zan faɗa muku. Kullum yana raba abinci a garin Madina da kuɗi ya kai muku. Sannan yana tunkuɗe darare kawai du'a'i yake muku. Yana faɗin raba naka yafe wa talikan nan a duniya, jinin ma'aiki. Imam yana tattara bayansa gaba ɗaya duka a shekara. Ya ce da su laifukan da kuka mun ku zo ku zan muku gafara. Na yafe muku kuma na ‘yanta ku daga nan har a lahira. Allah ya yi muku albarka, ka ji fa halayyar mazan jiya, jinin ma'aiki. Imama hatta abin hawansa akwai bayani iri-iri. Yana da doki da raƙumi ɗan tsaya a nan kai yi nazari. Bai taɓa dukan abin hawansa ba ko so ɗaya duk yawan fari. Baya barin su da ƙishin ruwa ko su ji yunwa ku tambaya, jinin ma'aiki. An ga karama kala-kala rayuwarsa sun wuce ƙididdiga. Ya ba da labarin mutuwar Zaid babu bayanin da ya raga. Komai ya ce sai an ga abin ɗan Husaini tutar kana ɗaga. Bai taɓa faɗar buhin bai faru ba imamu komai fa ya iya.
Jinin ma'aiki mazan jiya, kulafa ukun ba mu tarbiya. A in mace ɗahira ta farkin ku ne hakika ta shirya.
Wataran Imam yana sallah a gidansa ya mika sujada. Kawai wuta sai ta tashi balbal ta cinye komai ta harhaɗa. Kowa ya fita ya gudu amma Imam yana nan a sujada. Har ta gama bai ma san an yi ba ga masu bauta da gaskiya, jinin mai. Shi ne wataran ya je Maka zai yi umara nan a Ka'aba. Ya tar da sarkin Banu Umayya Hisham ya tara 'yan daba. Hisham yana wani zara ido shi a dole Ka'abar ga zai taɓa. Dubun mutane suna ɗawafi an dakatar sun ƙi su tsaya to. Imamu Sajjad yana shigowa duk jama'a sai suka tsaya. Aka buɗa masa yayi ɗawafi yayi addu'a kuma ya kewaya. Hisham ya samu guri ya zauna ya kubula ya yi zuciya. Ta yana sarki ba a tsaya ba zuwan Imam gashi an tsaya, jinin ma'aiki. Sai Larabawa suka ce wa Hisham waye wancan.
Can da ya yi haka. Hisham ya ce ban san shi ba, kuma kar ku ƙara mun tambaya haka. Sai ga Farazdak ya ce kace baka san shi ba, to zan yi baituka. Ya fara rero wata kasida, zan rera ful ɗinta kujiya. Jinin ma'aiki. Wannan shine ɗan faɗi kunji kunji tawaga ta 'yan daba. Hatta kwarin Maka ya san wannan, kai har ɗaki na Ka'aba. Ya dinga rero gima-giman baituka da magana ya kyakkyaba. Hisham ya ce kai ku kai shi kurkuku, ku bar shi nan ai ta ajiya.